Muhammad Ibrahim Maraɗin Daura kenan a tattaunawansu da wakilin shirin Ga Fili Ga Doki, Abdullahi Abbas Kaura. Za mu je ga rahoton wakilin shirin Ga Fili Ga Doki daga birnin tarayyar Abuja, wato Ahmad Hassan Ahmad, inda yake ɗauke da rahoton wani ƙuduri da Majalisar Dattawan Najeriya ke yi na tabbatar da ganin an janye visa na duk wani ɗan Najeriya da ya ɓata sunan ƙasar a waje har na kusan tsawon shekaru 10 idan har dokar ta tabbata.
An tattauna akan maganan 'yan Najeriya in sun fita waje suna yi abin da ba kyau, har ma ya sa wasu ƙasashe sun daina ba da biza a Najeriya. Kuma bayan haka ma sauran ƙasashen ma in ka je ka fita waje, in dai kana da passport na Najeriya, za a fi baka hankali, har ma a cire ku gefe, a yi muku bincike sosai kafin a bar ku ku wuce. Wannan kuma dalilin da ya sa ya zama haka saboda akwai wasu 'yan Najeriya wanda suna fita waje suna bata sunan Najeriya, saboda suna yin abubuwan da bai kamata ba, kuma abubuwan da ya saba da dokan kasan da suka je. Shi yasa muka tattauna muka ce to ya kamata mu kawo da muhawara a majalisa cewa nan gaba duk wani wanda yana riƙe da passport na Najeriya, dan Najeriya wanda yana riƙe da passport na Najeriya, in dai ya je ya yi wani abu a kasan waje wanda ya saba doka, za a karɓi passport nashi wannan a tsawon shekara 10. Shi hukumomin Najeriya za su karɓi wannan passport nashi har tsawon shekara 10, zai zama ba zai iya kara fita ko ina ba, za a karɓi passport nashi. Shine na ɗaya abin da muka tattauna. Na biyu kuma,
Doka za ku yi akan haka tukuna?
Eh, za mu doka akan haka. Yanzu dokan an karanta shi a sau biyu, second reading kenan. Once aka gama aka yi karanta sau uku, ya je majalisar wakilai, majalisar wakilai suka yarda, kuma shugaban kasa ya sa hannu, ya zama doka. Na biyu kuma mun yi magana akan caca ta intanet, wato ne in online gaming kenan. Wannan kuma saboda akwai cece kuce akan wannan dokan. Wasu suna ce duk wani riban da ake samu ya kamata ya zo Abuja ne ko kuma a jihar da aka yi wannan cacan ne riban za ta zauna. To an samu cece kuce, ba gane kan batun sosai ba, shi yasa shi ma aka daga shi bayan zuwa har wata sati 2. Sai bayan sati 2 an hadu an tattauna da wayansu mutane, mutanen kwararru wanda suka san kan abun, kafin mu sake dawowa da wannan batun a majalisa mu tattauna. Shi ne abin da aka yi muhimmi. Shi gaskiya ne kotun koli ta yi judgment, ta yi hukunci yawa akan wannan batun. Amma ko da kotun koli ta yi hukunci akan wannan batun, ita majalisa tana da hurumi wanda za ta yi doka, wata doka wanda za ta canja hukuncin kotun koli. Amma duk da haka da muka ce ya kamata mu daga shi zuwa sati 2, a zauna a tattauna da mutanen da ƙwararru wanda sun san kan wannan abin kafin mu sayar da shawara ɗaya a kai. Amma duk da haka dai in majalisa tana so, duk da kotun koli ta riga ta yi hukunci a kai, majalisa tana da hurumin da za ta yi doka ta canja.
Sanata Muhammad Tahir Monguno kenan yayin zantawarsa da shirin Ga Fili Ga Doki da wakilin namu Ahmad Hassan Ahmad daga birnin tarayya Abuja. To sai kuma ƙarashin tattaunawa ta musamman da wakilinmu Abdullahi Abbas Kaura yayi da Malam Hashim Umar Kwanan Mai Shayi.